Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Tu'radul a'mal fi kulli yawm, yawm khamis wa yawm al-ithnain. Kenan wani hadisi ne yake cewa gaskiya akwai ayyukan da mutane ko da suka yi ranar Litinin da ranar Alhamis, ana kai ma Allah ya diba. Kenan duka abubuwan nan masu kyau, mutum in yayi, Allah yana gafarta mushi, illai dai shirka. Kowa da kowa ana gafarta mushi sai dai shirka. Kuma mutum biyu ne ba a gafarta musu. Wane ne su mutanen biyu nan? Mutane biyu wanda suke gaba tsakaninsu. Kenan kaga a nan yin gaba bai da kyau, ko da kaka ne mutum ya natsu, ya yi fata ko ya riƙe zuciyan shi, ya buɗe zuciyan shi, ko mutumin yana kama shi gaba, shi kar ya yi gaba da shi ko da kaka ne. Kenan kaga Allah yana cewa a'malikin mutane duka ana arraza mishi ranar Litinin da ranar Alhamis, yana gafarta ma kowa banda wanda ya yi shirka, ya ce kuma banda su mutane biyu ne, ya ce wanda suke gaba, sai dai in sun shirya tsakaninsu. Kenan mutum ko gudan bai ya so ya shirya da kai, kai ka yi ƙoƙari ka nemi sulhu tsakaninka da shi. In ya ƙiya ma, ka yi dubara, kai kana gaida shi ba ruwanka, kenan ka bar harkokin shi, kuma ka nemi mutane su shiga tsakaninsu. Kenan don wannan ne gaba bai da kyau, ko da kaka ne mutane su bar yin gaba. Allah yana goda da hannu haka, yana cewa mutumin da yake gaba da ɗan uwan shi, in dai bai shirya ba, komai abubuwan da addinin da yayi, ibadun da yayi, Allah bai ya karɓan shi. Kenan yin gaba, gaskiya yin gaba da mutumin gaba da Allah ne, tunda Allah yana fushi da mutumin da yake gaba da ɗan uwan shi. Kowane ne ma in yana gaba da ɗan uwan shi, yayi haƙuri, yayi ƙoƙari ya gyara tsakanin. Ko mutane saura ma in sun san haka kin ne ana gaba tsakanin mutane guda biyu, gaskiya su nemi su shirya su. In ba haka ba, mutumin nan gaskiya ƙarshen shi ba zai mishi daɗi ba a lahira. Kuma abu na biyu da za mu gaya muku, me yasa ba a yi abu bismillah daga cikin suratu na cikin surorin Ƙur'ani 14 nan duka, sura guda ne aka ce ba a yi ba bismillah da shi, Suratu Tauba, kuma ana ce mashi Suratu Bara'a, kuma akwai sunaye da yawa ana gaya Suratul Azab. Kenan me yasa ba a yi? Lokacin da ake yaƙin Tabuk ne, lokacin zahi ne, lokacin ƙwarai ana yaƙi ne, a lokacin ne aka sabke sura. Kenan lokacin rahama ne da amana, kuma azabu da kafirai, don a ba su azabu ne. Kenan a lokacin nan directement ne ayan ta sabko. Kenan Annabi Jibrilu bai zo ba da bismillah. Kenan don wannan ne sababin da ya sa ba a yi shi ba da bismillah, ba wani abu ba ne, kamar sauran surori ne shi ma yake. Kenan Allah abu in yana yin shi ba dole ba ne sai mutane sai sun san hukuncin hikimakin, amma duk da haka a nan gashi shine sababin kaɗankin da muka ba da, shine sababin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.